Abin da ake ta yi na fitsara da rashin kunya, ana hawa kan malamai, ana cin mutuncinsu, ana ya galgala kimarsu, an zo lokacin sai ga ɗan ƙaramin yaro da 'yar fallan takarda, sai ka ji ya taɓa wannan malamin, babban malamin, sai jijjiga shi ya zage shi, ya kawo kan wannan ya zaga, ya hau kan wannan ya zaga, baya ganin kowa da gashi. Karatun da ake ta yi, karatun fitsara, na rantse da Allah na jima ina jin Sheikh Tahir, Allah ya ƙara mishi lafiya. Wallahi na jima tun ina yaro ina jin Sheikh Tahir yana cewa yara sun je an ba su fallan takarda sun zo suna ƙoƙarin koyar da rashin kunya da fitsara. Duk ba a gane ba, sai yanzu muke gane me yayi Sheikh Tahir yake nufi. Ina fata an gane. Ai yana magana ne, karatu ne na zaure, yanzu an maida ita kan kujera, an je an kawo wato abin ana koyar da wasu abubuwa jibga-jibgan da kafin ka karanta su ya kamata ka karanta littattafai da yawa ne ka samu tarbiyya. Wannan maganar gaskiya ne. Ko kai arnan ina ne ka san wannan maganar gaskiya ne. In ana biye da Bulugul Maram da a fahimci addini yanda ya kamata insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. A dage a lura sosai insha Allah rabbi za a fahimci addini, za a gane addini. Allah kuma ya mana agaji. Wanda kuma suke wanda maganan arba'una hadisi kowa ya ƙoƙari ya samu ta. Wanda na dai faɗi lokacin ko yawa, da wanda muke karatun alburda Asabar da Lahadi, Asabar alburda, Lahadi nahau, ayi ƙoƙari. Sai kuma wannan ƙarin littafi da na saka ranar da muke karatun alkur'ani in mun tashi ranakunmu guda biyu, Litinin, Talata, ko in mun tashi bayan isha'i kuma muna yin littafin, wannan littafi na arba'una hadisi mun fara ta. To na gaya muku kowa ya ƙoƙari ya sauke ta a waya ko ka je ka sayo ta a kasuwa. Insha Allah satin gaba an fara. An gane ranan a Litinin, Talata da safe kuma har zuwa yau Laraba, daga wani sati in an idar da sallan asuba duk mai ɗaukar littafi zai zo da littafinsa karatun zaure, ka zo ka ɗauka ka tafiyarka. An gane, ka buɗe littafin a karanta maka, wannan ma a buɗe a karanta masa. Wannan karatu ce mun gaje ta ne daga iyayenmu, kakanninmu da iyayenmu. Ta fara mutuwa, mu da mu raya ta insha Allah, da mu ci gaba da yin ta. An gane? Yawwa, karatun zauri in Allah ya so yadda kuma dan gina zauren. Nan baka kwangilan ginawa, dan gina zauren. Ah, to ai zaure wajen karatu ne, sai mu bari ta mutu. Mu mun tashi mun ga iyayenmu suna karantarwa a zaure, to dan gina zauren. Eh, buzu kuma dan sa buzun, ka tunatar da ni. Dan gina zauren kuma dan sa buzu, dan kuma naɗa kafana. Ka zo buzu, ka zo ka ɗauki karatu. Ana yi ka sunkuyar da kanka. In na ƙara maka ka gagara, dama kanka a sunkuya take, sai in rankwashe ka. Ran da na yaye ka, kai kanka ka san kayi karatu a jina kuma ka sha rankwashi. Eh, ana ɗauke ɗaukar ladabi. Amma ana karatu malami a tsaye, almajiri akan kujera ya hakince haka, ba dole an kare zo ya zage ka ba. An gane? Yawwa. Amma in ka zo ka tsuguna, ba ka ma iya kallon idanu nan, ka kalli idanu ka zira min idon ce sun kuyar. Kul ba haka, sun kuyar. Eh, ba za ka iya ba. Ka zo ana yi maka kana na'am, ƙala, ka ce ƙala, ya ƙulu, ya ƙulu, yana cewa, yana cewa, ana maka wannan ƙul, ana fassara maka kana amsawa kanka a sunkuye. Sai in ka zo in ce to karanta na jiyan ka gagara in kifa maka ƙozo. Yawwa, gole kaga gobe da ƙara ba. Kuma duk inda ka ganni ko a kasuwa ne ka san malam ne, ba haka ba ne? To amma yanzu karatun da ake ta yi, karatun fitsara, na rantse da Allah na jima ina jin Sheikh Tahir, Allah ya ƙara mishi lafiya. Wallahi na jima tun ina yaro ina jin Sheikh Tahir yana cewa yara sun je an ba su fallan takarda sun zo suna ƙoƙarin koyar da rashin kunya da fitsara. Duk ba a gane ba, sai yanzu muke gane me yayi Sheikh Tahir yake nufi. Ina fata an gane. Ai yana magana ne, karatu ne na zaure, yanzu an maida ita kan kujera, an je an kawo wato abin ana koyar da wasu abubuwa jibga-jibgan da kafin ka karanta su ya kamata ka karanta littattafai da yawa ne ka samu tarbiyya. Wannan maganar gaskiya ne. Ko kai arnan ina ne ka san wannan maganar gaskiya ne. Kuma ko kai mujrimin ina ne, in kai dankali ne kwakwalwanka ba da faffan kashi ne, ka san wannan maganar gaskiya ne.
Yana ake samun ilimin nahawu da sarfu da balaga?
Duk ba nan ba ne? A nan ne.
Malam ya saka mana.
Kuma yanzu ai Malam Abdurrahman, kafin baka dama, Kuma yanzu ba a zo lokacin ba da ake rashin kunya da fitsaran. Tun ina yaro nake jin shaɗa yana bayani na cewa wallahi an zo lokaci na an je yara sun je an ba su takardu, fallan takarda, sun je sun zo suna ɗibo wasu abubuwan da ya fi ƙarfin jama'a suna watsawa, suna ɓata tarbiyya. Duk wannan abin sai da ya faɗa. Na rantsi ba ku sha ji ba ne? Ai gaskiya ce. Ai abin da ake nufin ni sai yanzu ne nake gane fassaranta, ashe ya faɗi gaskiya ne. Yanzu an zo lokacin ai duk abin da ake ta yi na fitsara da rashin kunya, ana hawa kan malamai, ana cin mutuncinsu, ana ya galgala kimarsu, an zo lokacin. Sai ga ɗan ƙaramin yaro da ƴar fallan takarda, sai ka ji ya taɓa wannan malamin, babban malamin, sai ya jijjiga shi, ya zage shi, ya kawo kan wannan ya zaga, ya hau kan wannan ya zaga, baya ganin kowa da gashi. Don malamin da bai da uba, bai da masu tankwasa shi, ɗan cikin shege ne. Don kai ba ɗan cikin shege ba ne, ina uwar da take ja maka kunne, ina uban da yake ja maka kunne? Yanzu ni wayannan dattawan na isan tsallake su. Baba Karamba, baban agaji, Baba Yusuf, ga wannan dattijo Baba Umar, na rantse da Allah dukkansu da sauransu su Abu Sumayya sukan hau kaina su ce kar ka yi, kuma ba dan yi ba, su taka mun burki. Ba haka ake so ba? Aha. To wasu manyan malaman ma ba sa iya taka musu burki. Yanzu ina zaune a nan, in dai akwai abin da bai dace ba, to Baba Karamba zai koya ni sai ya hana. Haka Abu Sumayya, sai sun tsakule ni sun hana ni. Kuma sai ka ji in ka ji magana ta canja, to sun hana ni wani abu. Lokacin da kake magana akwai shedan a ciki, in ya zo ya dan karkatar da kai, su sai su dawo da kai. Duk furfura suke da shi. Ba haka ba ne? To in ka ji ina bayani sai ka ji ta canja maudu'i na shiga wani abu daban, to su suka yi kwana da ni. Kuma ina jin daɗin haka, shi yasa nake son inda dan yi shekara 3000 to mu yi tare da Baba Karamba. Allah, yanzu kaga Baba Karamba in yayi shekara 3000 akan tashi, baban agaji ya ƙara, Abu Sumai ya ƙara, Baba Yusuf ya ƙara, ai abin so ne. Wanda bai san wannan ai mahasadi ne ai. Ai kawai ka kira mana mutuwa da wuri. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya datar da mu da dacewansa, sharri da fitina Allah ya tunkuɗe mana, Allah ya ɗaura mu akan tsarin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya rufa mana asiri, Allah ta'ala ya sadar da mu da aljanna, ayyukanmu Allah ya karɓa, kurakuran ciki Allah ya cire, dukkan musiba da sharri da fitina Allah ya sauƙaƙa mana. Duk waɗanda suka mutu Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya yafe musu, malamanmu Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suka mutu Allah ta'ala ya ji kansu, wanda suke raye Allah ya ƙara tsare mana su, dattawanmu Allah ya haɗa su da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya. Abu Sumayya Allah ya mai da kai duk nisan inda zaka je, Allah ya saukar da kai lafiya, Allah ya ƙara maka imani da daraja, Allah ya taimake mu. To nan ne ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin. Alhamdulillah.